A dan ya zamanto me a takunu lana idan, ya zamanto idi ne a gare mu, yawan nuzuli har ranar da ta sauka, a na azimuhu, ya zamanto mu dinga girmama wannan ranar, wa nusharrifuhu, mu dinga ɗaukaka wannan lokacin, li awwalina, mutanen farkon mu, wa akirina, da na ƙarshen mu, mimman ya ati ba'adana, wanda za su zo bayan mu, wa ayatan minka, ya zamanto kuma aya ce ala qudratika, akan ikon ka, wa nubuwati, da annabtata. Warzuqna iya, Allah ka azurta mu abin da muke roƙo din, wa anta khairur raziqina, kai ne fiyayyen mai azurtawa.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Qala Allahu mustajiban lahu, Allah yana mai karɓa addu'ar Annabi Musa, Annabi Isa alayhi salam. Sai ya ce inni munazziluha alaikum bi tashdidi wa takfifi. Alaikum, akan ku za mu saukar da kafiki din. Faman kafar badu, faman yakfur badu, duk wanda ya kafirce wa abin da muka saukar, shine ba da nuzulihi minkum, bayan mun saukar muku da abin da kuka nema, fa inni u'azzibuhu azaba, Allah ya ce ni zan masa azaba, azabar da la u'azzibuhu ahadan min al'alamin, ban yi wa wani ɗaya daga cikin abin halitta ba. Fa nazaratil mala'ikatu biha, sai mala'iku suka sauko da wannan kabaki din, minas sama'i, daga sama, alaiha sab'atu arbatin, tare da wannan kabakin akwai ainihin wato na waina guda bakwai, wa sab'atu ahawatin, akwai kifi guda bakwai. Fa akalu minha, suka ci, hatta shabi'u, har suka koshi. Alahu Ibnu Abbas, haka dan Abbas ya faɗa. Wa fi hadisin anzalatul ma'idatu minas sama'i khubzan, an saukar da ainihin wato gurasa ce, wa lahaman, da nama. Fa umiru, sai aka yi musu umarni, Allah ya khunu, kar su yi ha'inci cikin abin da aka saukar musu ɗin nan, wala yadda khiru, kar su aje na anjima balantana na gobe, shine ligadin ko, kar su aje wa gobe. Fa khanu, sai suka yi ha'inci, wadda kharu, sai suka aje na goben kuwa. Da sun bari kuma goben kawowa za a yi. Da sun bari goben kawowa za a yi. Fa masaku, bayan sun roƙi abin an kawo musu, an yi musu sharɗi, duk sun yarda, an ce ku ci abin da za ku ci ku bashi, gobe ma in lokacin ya sake kawowa za a yi. Amma zuciya irin ta mutum, sai da suka ɗiba suka aji, kuma an ce masa kar su aje, goben ma za a kawo, amma yadda suka aji. Da suka yi haka, wa masaku, sai Allah ya mai da su kiradatan wa kanazira, sai ya mai da su birai da aladai.
نعم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Haka.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته.
To.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Iz qala Allah ya Isa, ka tuna musu lokacin da Annabi Isa ɗan Maryamu yake cewa, a za a ce da Isa ɗan Maryamu fil qiyamati, ranar tashin alkiyama, tawbikan liqaumihi ko don kwankwasa ga kawunan mutanensa. Allah zai ce masa, ya Isa ɗan Maryamu, a anta qulta lin nasi takizuni, kai ne ka ce wa mutane su riƙe ka wa ummiya da mahaifiyarka ila haini, su riƙe ku abun bauta ku biyu, min dunillahi, koma bayan Allah? Ala Isa wa qadi arqada ko Annabi Isa zai ba da amsa, amma lokacin ma girgiza yake yi. Zai ce subhanaka tanzihan laka, tsarki ya tabbata a gare ka, amma la yaliqu bika, daga barin abin da baya dacewa da kai, mina shariki, na abokin tarayya, wa gairihi, da waninsa. Ma ya kunu ma yan bagili, baya dacewa a gare ni, an aqula ma laysa li bi haqqi, in faɗi abin da yake ba gaskiya ba ne. In kuntu qultuhu, idan na kasantu na ce a yi min bauta da ni da mahaifiyata, faqad alimtahu, Allah ai ka sani.
Ta'lamu ma fi nafsi, Allah ka san abin da yake cikin zuciyata wanda yake a ɓoye, wala a'lamu ma fi zatika, Allah ni ko ban san abin da yake zatinka ba. Innaka, domin cewa kai, anta allamul ghuyubi, kai ne masanin abin da ya ɓuya wanda ba a gani.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ma qultu lahum, Annabi Isa yake ba da amsa ya ce ma qultu lahum, ni ban ce da su komai ba, illa ma amartani bihi, sai abin da kai mun umarni da hi, ani abudullah, na gaya musu wahidullah, su kadaita Allah, bi wa rabbukum, Ubangiji na Ubangiji, wa kuntu alaihim shahidan raqiban am na'ahum ko lokacin ina cikin su na zamanto ina kiyaye su ma ya kuna daga abin da suke faɗa, ma dumtu fihim, lokacin da nake cikin su, falan ma tawaffaitani, falan ma kabartani, yayin da ka ɗauke ni rafa'i da ɗaukakewa ila sama'i zuwa sama, kunta anta raqiba alaihim, sai ka zamanto alhafizu li amali, kai ne kake kiyaye ayyukansu, wa anta ala kulli shay'in shahidun, kai kuma mai iko ne akan komai, min qawli lahum wa qawlihim ba'di, daga magana ta gare su da kuma abin da suka faɗa bayana, gaira zalika, da wani wannan, shahidun muddali'un alimun bihi, Allah kai masani ne, ka san abin yadda yake.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In tu'adhibhum ay man qama 'ala al-kufri, wanda ya tsaya akan kafirci, minhum, daga cikin su, in tu'adhibhum, idan kai musu azaba, fa innahum ibaduka, bayinka ne, wa anta malikihim, kai ne ka mallake su, da tasarrafu fihim kai bashita, kuma kana yin abin da ka mallaka ne yadda ka so da shi, la itiradu alayka, ba mai bujuro maka ya ce dan me. Wa in taghfir lahum, idan ka gafarta musu, liman amana minhum, wanda ya ba da gaskiya daga ciki, fa innaka, cewa kai, antal azizul galibu ala amrihi, kai mai rinjaye ne akan lamarinka, alhakimu, sannan kai gwani ne fi sulhi, cikin aikinka.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Qala Allah, Allah bayan wannan magana sai ya ce hadal yawmul qiyamati, kun ga wannan ranar ta alkiyama ɗin nan, yawma yanfa'u sadiqina fi dunya ka Isa sidquhu, rana ce wacce masu gaskiya gaskiyar za ta yi musu amfani, amma wanda suka yi gaskiyar a duniya kamar Annabi Isa, li'annahu yawmal jaza'i laysat bi yawmil amali, domin ita yau ranar sakamako ce ba ranar aiki ba ce. Ka nemi 'yan barema suka tafi, ka ce duk wanda yake da iko ya je, mutane 40 suka je gonar, su kuma wannan suna zaune ba su je ba, sai da aka je aka dawo ana ba da kuɗin masu barema, kuma wanda bai je ba ya zo ya tsaya, ai ba zai yi ba. Yauwa, ai ranar da kake biya ai ba a lokacin aka yi maka aikin ba. In a ranar ne ma karhehe da aka yi aikin, in a gonan ne ma ka biya, in yi an zo gida ne kuwa to shi kenan ba a lokacin da aka yi aikin ba ne. To haka lahira take, ita ba ranar aiki ba ce, ita ranar biya ce. Duniya ita ce gurin aiki. To a duniya ne mutum zai yi gaskiya kuma sai ta amfani shi a lahira. Yawwa, li'annahu yawmal jaza'i, domin ranar sakamako ce, laysat bi yawmil amali, ba ranar aiki ba ce. Lahum jannatun, suna da aljannatai, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙorami suke gudana fiha a ciki, abadan tutur, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, bida'atihi lahum, biyayyar da suka yi wa Allah, waradu an, su ma sun yarda da Allah, bisa wabihi, da ladan da ya kawo ya ba su. Zalikal fawzul azimu, wannan rabo ne mai girma. Wala yanfa'ul kadhibina fid dunya sidquhum fil akhirah.
Amma masu makaryata a nan gidan duniya, a lahira kuma gaskiya za su yi, to gaskiya ba za ta amfane su ba, domin ba gunta ba ne. Kalkufari, kaman kafirai, ma yu'minuna inda ru'yatil azabi, za su ce sun ba da gaskiya da Allah da manzon Allah lokacin da suka game, lokacin da suka ga azaba. Shine ko iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u me wa ra'aw azaba.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai, ai kaza inal maƙari, taska ta ruwa, wan nabat da tsirai, wa rizqi da arziki, wa gairiha, lillahi, na Allah ne. Duk abin a kudurarsa yake. Wa ma fihinna wa ma ko wa ma fihinna atabiha tagaliban li ghairil aqil. Sai Allah ya ce wa ma, bai ce wa man fihin ba, saboda rinjayarwa akan abubuwan da ba su da hankali. Da inda kaji an ce man, to abin da yake da hankali ne. Yawwa, ba ta yadda za a yi mutum kana gida ya kwankwasa maka ƙofa kuma ka ce ma huwa. In ka ce ma huwa, ka mai da hi mara hankali. Sai dai ka ce man huwa, e ko man haza. Amma kana cewa ma haza, to abin ya koma mara hankali. Wallahu, shi Allah, qadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, akan komai. Wa minhu isabatu sadiqi, na gare shi ne ya baiwa mai gaskiya lada, wata azibul kazibi, ya azabtar da makaryaci. Wa kusal aqal, sai aka keɓanci hankali, zatihi, da zatinsa, falaisa alaihi bi qadirin, duk da shi hankali ba mai iko ba ne wajen yin wani abu ko kuma barin wani abu. Alhamdulillah.
A sauran lokaci.
Mata
Tunawa ya ƙare a
yau.